Lokaci ya yi da za mu ƙwaci cikakken 'yancinmu daga hannun Faransa, inji Shugaba Tchiani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan yau kuka fara ziyartar wannan channel, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Shugaban gwamnatin sojin Nijar Abdurrahmanu Tchiani ya ɗora wa Faransa alhakin matsalolin da ƙasar ke fama da su tun bayan karɓar juyin mulki, yayin da ya jaddada tabbatar da tsaro da kuma fatattakar ta'addanci ko ta halin ƙaƙa. Yayin da yake zantawa da manema labarai a birnin Yamai, Janar Tchiani ya ce yanzu haka ƙasar na ƙulla alaƙa da wasu ƙasashe don cimma burinta, kuma nan ba da jimawa ba gwamnatin za ta ci gaba da bibiyar tsaffin yarjejeniya da Nijar ɗin da ta ƙulla da Faransa don yi musu garambawul ko kuma gyaran fuska ko kuma kawo ƙarshen su ɗungurungum. Janar Tchiani ya ce yanzu babban burinsa shi ne samar da sauƙi tsakanin jama'ar ƙasar. Mun gurzu a hannun Faransa, don haka tura ta kai bango, inji Shugaba Tchiani. Yayin tattaunawa, Tchiani ya ce matuƙar duniya za ta ƙara wa Yayin tattaunawa, Janar Tchiani ya ce matuƙar duniya za ta kawar da son zuciya da siyasa ta kowace hanya, to kuwa tabbas za ta ga irin musgunawar da cin zarafin da Faransa ta riƙa yi wa Nijar, don haka lokaci ya yi da za mu ƙwaci cikakken 'yancinmu ko ta halin ƙaƙa. Ya ce nan gaba kaɗan Nijar za ta ci gaba da ɗaukar matakan da za su fitar da ita daga ƙangin da wasu ƙasashen yammacin duniya suka jefa ta na matsaloli na karayar tattalin arziki da kuma kwashe mata albarkatun ƙasa. Janar Tchiani dai shine shugaban ƙasar da ya juyin mulki ya fuskanci mummunan takunkumi, wanda yanzu haka aka jefa ƙasar tasa cikin wani mawuyacin hali. Janar Tchiani ya kifar da shugaba Muhammadu Bazoum ne, inda ya zarge shi da cewa yana haɗa kai da ƙasashen duniya yana kwashe albarkacin ƙasar Nijar. Shi kuma inda Bazoum ɗin ya ce ya gayyaci ƙasashen ne domin ƙara gina ƙasar Nijar. An rasa dai waye mai gaskiya tsakanin shugaba Muhammadu Bazoum da kuma Janar Tchiani. Kar ku manta, idan yau kuka fara ziyartar wannan tasha ta AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗa bidiyon mu na gaba. Mun gode.